Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Inganci TV. A bidiyon mu yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood da suka fara haɗa mabiya miliyan 1 a kafafen sada zumunta daban-daban. Amma idan wannan ne karin ku na farko, kar ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
Zan fara da fitaccen jarumi Ali Nuhu, wanda ake wa laƙabi da Sarki. Ali Nuhu dai na ɗaya daga cikin gogaggu kuma fitattun jarumai mafiya shahara a masana'antar Kannywood, kai ba ma iya Kannywood kaɗai ba, har da Nollywood. Jarumi Ali Nuhu dai shi ne jarumi ɗaya tilo da ya fara tara yawan mabiya, da ya fi kowa yawan mabiya a kafar sada zumunta ta Facebook, inda shi ne jarumi na farko da ya fara haɗa mabiya miliyan 1 a kafar ta Facebook. Shahararriyar matashiyar jaruma Rahama Sadau. Rahama Sadau dai ba iya Kannywood kaɗai ba. A yanzu za a iya cewa jaruma Rahama Sadau ita ce fitacciyar jaruma ta ɗaya a jerin jarumai mata na Kannywood. Duba da irin yadda ta samu ɗaukaka tsakanin fina-finan Hausa da kuma na Nollywood, kai har ma da na ƙasar Indiya. Wannan ya sa jaruma Rahama Sadau ta fi kowa tarin mabiya a kafar sada zumunta ta Instagram. Ta kasance jaruma ɗaya tilo da ta fara haɗa mabiya miliyan 1 a shafinta na Instagram. Shin ko kun san kafin jarumi Lawan Ahmad ya fara shiri mai dogon zango na Izzar So, babu wata tasha ta YouTube wacce ta kasance mallakin Bahaushe wacce ta taɓa kaiwa matakin subscribers miliyan 1 sai a kansa? Jarumi Lawan Ahmad dai ya matuƙar yi namijin ƙoƙari duba da irin yadda ya kawo abu na daban a masana'antar Kannywood. Shirinsa mai dogon zango na Izzar So ya samu karɓuwa sosai a tsakanin al'umma. Hakan ya sa shirin ya samu tarin mabiya da kuma makallata a dandalin na YouTube. Tashar YouTube ta Bakori TV ita ce tasha ɗaya tilo da ta fara haɗa makallata ko kuma masu bibiya, wato subscribers miliyan 1 a tarihin kafuwar masana'antar Kannywood. Shin ko kun san waƙar Naziru Sarkin Waƙa mai suna Mata Ku Ɗau Turame, wadda yawa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, ita ce waƙa mafi shahara da ta fara kaiwa, da ta fara samun makallata har miliyan 1 a dandalin YouTube? Mata Ku Ɗau Turame dai waƙa ce da fitaccen mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa ya rera. Waƙar ta matuƙar samu karɓuwa sosai a gurin al'umma. Mutane sun ji daɗin waƙar sosai, kasancewar an waƙe sarkin Kano ne na wancan lokacin, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Hakan ya sa waƙar ta zama waƙa ta tilo da ta fara tara makallata miliyan 1 a dandalin YouTube. Shin ko kun san waƙar fitaccen mawaƙin nan Hamisu Breaker mai suna Jarumar Mata, wacce aka yi bidiyon ta da fitacciyar jaruma Momee Gombe, ita ce waƙa ɗaya tilo da har a yanzu babu wata waƙa ko wani bidiyon Hausa da ya kai su samun yawan makallata a dandalin YouTube? Waƙar Jaruma dai waƙa ce daga bakin fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker. Waƙar an yi ta cikin shekarar 2022. Waƙa ce da ta samu karɓuwa sosai a gurin al'umma. Waƙa ce da aka yi ta ta soyayya, inda aka furta kalamai masu kwantar da hankali. Hakan ta sa waƙar ta samu karɓuwa sosai a gurin al'umma. Shin ko kun san shiri mai dogon zango na Labarina, wanda kamfanin Saira Movie yake shiryawa, shine shirin Hausa ɗaya tilo da ya fara samun makallata miliyan 1 a cikin awa 24 a kafar YouTube? A tarihin fina-finan Hausa dai babu wani fim da ya taɓa kafa wannan tarihi da wannan gagarumin shiri na Labarina ya kafa. Shirin da ya samu ba da umarni daga fitaccen darakta, wato Malam Aminu Saira, wanda kuma shine producer fim ɗin. Shirin dai yana matuƙar ƙayatar da al'umma duba da irin yadda shirin ya samu karɓuwa da kuma irin jaruman da suka fito a fim ɗin. Sun matuƙar nuna gogewa da bajinta da ƙwazo. Hakan ya sa kullum shirin yake ƙara samun ci gaba. Mun gode da kallon wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.